من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan 3 shekara ta 2025, da biyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yake haɗa mu a wannan lokaci a wannan masallaci mai tarin albarka domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, musamman a cikin wannan wata mai albarka. Allah muke roƙo ya mana muwafaka da mana gamdakatar wurin fassara ma'anonin ayoyin Alƙur'ani daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala fahimtar da mu abin da muke karantawa. Kafin mu fara wannan tafsiri na wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, jiya mun tike ƙarshen aya ta 272. Yau da 71 kai. Yau za mu tashi kan aya ta 272 daidai. Aran makaranta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Na'am. Kafin fassara wannan aya, wani bawan Allah mai sauraron karatunmu ya tunatar da ni jiya ayar farko mun yi kuskuren tarjama. Faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi. Wa mimma akhrajna lakum. Anan ya ce mun yi kuskure, alhamdulillah, mun gode ma Allah da wani ya ji kuskuren mu har ya gaya mana don mu gyara. Abinda ba mu faɗa a nan ba, ba mu ce Allah ta'ala shi ne ya fitar mana da duk abin da ƙasa take fitarwa. A wurin fassara sai na ce, wa mimma akhraja lakumul ard. A madadin in ce wa mimma akhrajna, da abin da muka fitar, in ji Allah. Eh, an gane wurin ko? Yawwa, lakum min al-ard. Kun ga karatu yayi kyau kenan. Da haka din yana da kyau. Wallahi matuƙa na ji daɗi sosai da ya gaya mu wannan abu. Wallahi na ji daɗi sosai. Lallai abin da na faɗa kenan, wa mimma akhraja kawai na faɗa. Ban kawo wannan nunu, ko da na kawo nunun ɗin nan, to ba fassara da ita ba. Na fassara abin da ƙasa take fitarwa, abin da ya shafi dangi na itace da abin da ake shukawa, abin da Allah ta'ala ke fitarwa daga wannan ƙasar da dangin duk shuke-shuke. Na'am, insha Allah kai tsaye sai mu shiga cikin ayar da Allah ya karanta mana yanzu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake ce, laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Anan Allah ta'ala yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ba wai yawan wa'azi yake kawo shiriya ba, Da ganewa. A'a, ba yawan wa'azin mai wa'azi ba, ba iya wa'azin mai wa'azi ba zai kawo shiriya da ganewa. A'a, wato Allah ya ga manzon Allah haka, kai ma kuma mai karantarwa an gaya maka haka dan kada zuciyarka ta samu kunci, dan kar ka ɗauka wai da kayi wa'azi rana ɗaya mutane za su gane kai tsaye. Ba haka ba ne ba. Kai ɗin da kake yi la Allah, wataƙila a cikin malamai da suke wa'azi na sunna wani da bid'a yake, shekara nawa yayi yana bid'a, a rana ɗaya Allah ta'ala sai ya gadar da shi bi sunna zai juyo. To bai dace ba shi kuma ya ce zai wa'azi yana so a ranar da ya ga mutane gaba ɗaya mutane su gane su ɗauka. Ba haka ba ne. Duka wannan al'amura suna hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Kai sai Allah yana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, laysa alayka hudahum, baya hannunka shiryar da mutane, walakin Allah, sai dai Allah ne ya hadi man yasha, yake shiryar da wanda yake so, wanda ya ga dama. Allah ta'ala shi kaɗai ne da wannan ragama tashi shi kaɗai. Ko jiya mun yi bayani akan wannan har muka kawo wancan ayar, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Sannan kuma a gefe ɗaya kuma akwai aya kuma da take tabbatar wa manzon Allah yana shiryarwa, da take cewa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Amma wancan kuma la tahdi man ahbabta, ba za ka shiryar da wanda kake so ba. Nan ma sai aka ce laisa alayka hudahum, lalle shiryar da su ba a hannunka yake ba, walakin Allah yahdi man yasha. Sai dai Allah ta'ala shi ne yake shiryarwa ga wanda ya ga dama. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, fali anfusikum, kun yi haka ne dan kanku. Ladan moriyar tana dawowa ne a wurin ku, ba wai dan an ce ka ba Allah rance ko kai fi sabilillahi ka ɗauka Allahnka ba. A shi Allah gani ne. Ka yi haka ɗin dama an jarraba ka ne, kayan mutane ne ka ba su kayansu, kuma sai a rubuta maka lada. Kai ne kake ganin kayanka ne, ai ba kayanka ba ne ba. Duk abin da ke kan ƙasa na Allah ne, kuma akwai lokacin da Allah ta'ala zai gaje kayansa gaba ɗaya. A cikin suratul Maryam yake cewa inna nahnu nursul arda wa man alaiha, lalle mu ne za mu gaji ƙasa da duk abin da ke kanta na arziki. Ake nan ba naka ba ne ba. Inda za ka san dukiya ba taka bace ba, abin da ya zanto naka shi ne kaɗai abin da ka ci a cikinka ya zama kashi, ko kuma ka sa a jikinka ya yi datti ya yage ka zubar da shi, shi kaɗai ne naka. Amma in ka tafka gida na a zo a gani, yanzu misali mu je Maiduguri, ina gidan Mai Barbe yana ina da ya mutu, shin gidan aka ɗauka aka rufe shi da shi? Ana iya bar shi, ba na shi ba ne ba dama. Arziki na Allah ne. Da haka ɗan adam Allah ya baka arziki, kar ka yi tinƙaho, kawai ka bayar. Wanda Allah ta'ala ce ka ba su ko ka ba su, shine zaman lafiyanka. Amma muddin za ka yi rowa, za ka gane kuskurenka. Sai Allah ta'ala ce wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, duk abin da kuka ciyar da alkhairi to kun wa kanku ne. Sai Allah ta'ala ce wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah, mumini ba zai ciyar ba face yana neman yardar Allah. Mumini bai bayar da sadaka ko kyauta face ba dan da yake a dan Allah ya da shi ne, shi yasa yake yi. Sai Allah ta'ala ce wa ma tunfiqu, duk abin da kuka ciyar min khairin na alkhairi yuwaffa ilaykum, za a cika muku shi, za a cika muku shi. In ka karanta cikin suratul Najm za ka ga wannan. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa'a al-awfa.
Thumma yujzahu jazaa'al awfa wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Dan adam bai da komai sai abin da ya aikata. Wa anna sa'yahu sawfa yura, sannan kuma aikinsa duka zai gani. Thumma, sannan a can lahira, yujzahu, za a saka ka masa jaza'al awfa, cikakken sakamako kenan abin da ka aikata. Allah ta'ala ce yuwaffa ilaykum wa antum la tudlamun, ba za a zalunce ku ba. Idan muka kalli wannan ayoyin, ayar kai akwai wato wata hikima ta Alqur'ani. Faɗin Allah ta'ala wa ma tunfiqu da kuma wa ma tunfiquna, sannan kuma wa ma tunfiqu guda uku ne. Na farko jazim ne, wato yana da ɗauri a gabansa. Na tsakiya kuma fi'ili mudari ne lafiyayye. Sannan kuma na ukun sa wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum, shi ma jazimi ne. To shi yasa kuka ji a cikin fassara na bambanta na farko da na uku, fassarar su ɗaya ne. Duk abin da kuka ciyar, duk abin da kuka ciyar min khairin na alkhairi, farko fali anfusikum, aya ta kalma ta uku yuwaffa ilaykum. To shi kuma wannan sai a ce wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah. To wa ma tunfiquna anan kaddarawa za a yi, mumini ba zai ciyar ba. Kaga wa ma tunfiquna domin na korewa ne, korewa ne. Wa ma tunfiquna, ba za ku ciyar ba. Amma shi idan da na hane ne, shi ne ake shafe nuni. Sai dai wancan na farko da na uku sharadi ne, shi yasa suka zo a haka. To mumini ba zai ciyar ba face yana mai neman yardar Allah. Haka ake son mumini ya kasance. Kada mumini ya wato je yana ayyuka haka nan kawai kara zube. Kai mumini abin da ake so, duk abin da za ka yi a rayuwarka, ko me ka ɗora shi kan addini, ko ma me, ko aikin ofis, duk wani aiki da ka sani a duniya, in dai halattaccen aiki ne, to ka ɗora shi akan addini. Kana ɗora shi akan addini, duk gaba da in ka fita ofis tun ƙarfe 7 ko 8 ko ƙarfe 6 ko wasu ma ƙarfe 3, 4 suke fita, duk wannan in ka ɗora shi akan addini, wallahi lada kake samu har ka dawo. Amma ba a ce in kai cuwa-cuwa a cikin wannan aikin, cuwa-cuwarka daban, aikinka daban. Haka nan in wani aiki za ka yi, duk abin da za ka yi, in kasuwanci za ka yi, ka ɗora shi akan addini. In ka fita kasuwa, ka yi azkar na fita, akwai azkar na shiga cikin kasuwa, akwai azkar na cikin ofis, duk ka maida shi addini gaba ɗaya, duk lada za ka samu. Yasa hadisi ya tabbata ai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mace a gida tana dafa abinci, aikin lada take. Ta je kicin ta dawo falo ta zauna, duk tana cikin lada. A wani hadisi ma, duk da ba tabbatar da ingancinsa, kamar wato wanda ya yi aikin umara. Ala ayyi halin da ana so a fito da wannan abu akwai lada. To kada ka yadda aikin gwamnati da kake ka ware shi ka ci addini daban aikin daban, ka yi asara. Amma ne aikin gwamnati da kake yi, kasuwa da kake yi, ko ma wani aiki kake, ka ɗora shi akan addini, wallahi kana da lada, wallahi kana da lada. Kar ka ɗauka wai dole sai ka zauna ka karanta Alƙur'ani ko sai lokacin sallah za ka samu lada. Lala. In ka ga baka samu lada, kai ne ba ka so, kai ne ka ware su, ka zan ka mai da su, ka mai da wato ibada daban, aikin ka daban, ko ba haka ba? Duk aikin da ka je kai adalci a cikin aikin, lada kake samu. Duk aikin da ka je kai wato ka kyautata a cikin aikin, mutane ne ƙarƙashin ka, ka kyautata musu wurin zamantakewa, wurin aljihu, wurin fuska, duk gaba ɗaya ka kyautata musu, lada ne.
Kai ɗin ma wanda ake kyautata, in ka girmama na gaba da kai, kai biyayya, kai aiki tukuru yadda ake so, duka lada kake samu. Baka ji Allah ta'ala ce wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Lalle dan adam gaba ɗaya na cikin asara. Kakaf ɗin rayuwarsa cikin asara yake. Wanda baya cikin asara shine wanda ya imani, musulmi mumini. To kaga kai ma'aikacin gwamnati ne kuma mumini ne, ka kenan baka da asara. Baka da asara. Don haka kar ka ji wani abu wai don kana aikin gwamnati ka ce wai kai a baka aikin Allah, malamai suna can suna wa'azi suna karatun Qur'ani su suke samun kuɗi, ba haka ba ne ba. Allah ta'ala ya raba wa kowa aiki, kuma kowane aiki da kake gani a duniyar nan musulunci yana buƙatar shi. Sannan kuma ka sani duk inda ka kasance in kai musulmi ne, kowane irin ma'aikata kake aiki kana wakiltar musulunci ne gaba ɗaya a wurin. Kai wakilin musulunci ne, ko ka sani ko baka sani ba, ko kana so ko baka so, kai wakilin musulunci ne. In ma dai kai abin da ya dace ga musulunci ko kuma kai akasin haka. Wannan haka yake. Da haka in dai kai musulmi ne, mumini ne, har kullum ka ɗauka ko duk inda ka tafi lada ne, duk inda ka tafi lada ne. Aka ji ana cewa neman kuɗi jihadi ne. Abin da aka ce jihadi kuma kai wasa da shi. Don haka kar ka ɗauka wai kana wani aiki wai ai kai baka ibada ba. A'a, aikin nan ibada ce. Da haka dage ka riƙe aikinka, ka mutunta shi, ka daraja shi, ka sa Allah a ciki, ka sa addini a ciki, shikenan sai ka ga ka ribatu a nan duniya, a lahira ma ka ci ribar ka, ka more. Wani kullum sai ya sauke Qur'ani, kai kuma kana aikin gwamnati amma kana kyau, sai ga kun shiga aljanna tare. Saboda Allah ya raba, ya ce shi wancan ya zauna karantar da mutane, shi kuma wancan ya je ya tsare wa musulunci haƙƙinsa a cikin wancan wurin. Ashe ba aikin banza kake ba. Ashe Allah ya san da kai, duk aikin da kake Allah ya san da kai, ko musulunci ya san da kai. Dan haka ƴan uwa, duk abin da za mu yi mu ɗora shi kan addini. To shi ne a nan Allah ta'ala ke cewa shi mumini baya yin wani abu face yana mai neman yardar Allah a ciki. Shi kenan. Shi ne wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah. Wajhillahi ba wai fuska ake nufi, alwajh fuska, amma ibtigha'a wajhillah neman yardar Allah. Allah ta'ala ce wala takunu kallazina azaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu wa kana 'inda Allah wajihan, cikin suratul Ahzab. Allah ta'ala ce Annabi Musa sun cutar da shi, amma shi Annabi Musa ya kasance a wurin Allah mai matsayi. Kaga nan fuska ta canza ta koma mai matsayi, nan kuma fuska ta koma mai yadda. To sannan kuma ko a zahiri ma idan mutum ya zo wajenka, in ka karɓe shi a cikin zuciya, a fuska za a gane. In ka ba shi fuska, to ka yarda da shi, zai natsu da kai. Amma in ya zo ka ɓata rai, ka haɗa rai, a basa wata walla, ka ɓata rai, to ba zai natsu ba. Saboda me? Ba ka ba shi fuska ba. To kaga kenan a fuskarka ba ka yarda da shi ba. Yasa Bahaushe ma yake cewa me? Shimfiɗar fuska ya fi shimfiɗar tabarma. Ka yi baƙo, ka zo ka shimfiɗa masa tabarma, ka kawo masa ruwa, ka kawo masa abinci, amma ka ƙi kula shi, aikin banza. Amma ka yi baƙo, ka taro shi har ka rungume shi, in kuna da irin wannan al'ada ta Larabawa, ko kuma in Bahaushe ne ka taro shi ku gaisa, kana mai haba-haba, kana mai murmushi, kana mai dariya, wallahi ko baka ba shi komai ba, ba abin da zai ci. Amma ka ba shi komai ka ƙi kula shi, wallahi yana fitowa zai ce na je wani gidansa ya wulaƙanta ni. Saboda me?
Baka ba shi fuska, wannan fuska din baka ba shi ita ba. Da haka a nan fuska shine yadda. Kaga Allah ta'ala ya baka fuskarsa kenan ya yadda da kai. Amma Allah bai baka fuska to bai yadda da kai ba. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wasu mutane ranar tashin kiyama la yanzuru ilaihim, ba zai ma dubi zuwa gare su, balle ma ya ba su fuska, balle ma mi ya yadda da su. To shi mumini har kullum duk abin da zai yana yi don neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da za ka yi a rayuwarka ka yi shi don Allah ta'ala ya yarda da kai, kada ka yi don wani abu daban. Ko ma me a shi kenan ka huta. Da sai Allah ce.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Na kamar yadda na mana bayani jiya, ce mana sai mun yi shafi 4 muna bayani akan abin da ya shafi sadaka da kyauta saboda muhimmancinsa. Nan kuma abin da ya sa yake da muhimmanci saboda ciyar da ɗan adam, ciyar da ɗan adam ko da ruwa ne, ko da daidai da loma ɗaya mala, ba ƙaramin abu ne. Mutum zai yi shekara yana ibada, yana bauta, amma wani sai ya zo ya ciyar da rai guda ɗaya, nan take sai ya sababin shigarsa aljanna. Ya ga ya shiga aljanna tare da wancan da ya shekara guda yana ibada. Ba inda ake samun wannan sai wurin ciyarwa kawai. Ai muna da hadisin matar da ta shayar da kare karuwa, abinda take a cikin gari karuwanci, karuwanci kawai take. Amma me kishirwa ya koro da ta je ta ɗebi ruwa ta sha, sai ta ga kare a gefe yana fitar da harshensa, yana nuna yana son ruwa, shi ma yana jin kishirwa. Sai ta ce, kai wannan karen wataƙila yadda na ji kishirwan nan shi ma haka yake ji, don haka bari in taimaka masa in bashi. Tana jawo ruwan nan ta zuba masa ya sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mata ta shiga aljanna saboda wannan abu. Ruwanta ne, rijiyarta ne, rijiya ba ta Allah ba, ruwan ma ainihin Allah ne, gugan nata ne, ba nata ba ne. Abinda ta alkasbu ne kawai, ta jawo da hannunta ne ta zuba, shi ne kawai ta yi ba. Ba ita ta nuna rijiyar ba, ba ta ba da kuɗi ba, ba ta sayo guga ba, balle igiya, ba abin da ta ba ta wa bakin rijiya siminti ba, ba ta ba da ko sisi ba, tana can tana karuwancinta. Amma ka kalla, karuwa ba ta daraja, kare bai da daraja. Amma kuma tsakanin marar daraja da marar daraja sai kuma aka samar da daraja kuma ta dindindin. Wannan aikin Allah kenan. To shi yasa har kullum in ka ji wai ana ta faɗa, ana ta magana akan ciyarwa, kar ka gaji. Kai ƙoƙari kai abin da za ka iya. Allah ta'ala ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi, game da waɗannan talakawa uhsiru fi sabilillahi, wanda aka kange su dan ɗaukar kalmar Allah, la yastati'una darban fil ardi, ba su da ikon tafiya a ban ƙasa, yahsabuhumul jahil, wato wanda bai san su ba yana zaton su agniya, wato su mawadata ne. Saboda me? Minat ta'affuf, saboda kame wasu. Ta'rifuhum bisimahum, amma in kai ƙoƙari zaka iya gane su da siffofinsu da alamarsu. Alamarsu wacce ce? La yas'aluna an-nasa ilhafan, ba sa tambayar Mutane ko da daidai da ilhaf. Ilhaf shine yar takardar nan, leda ledan da take cikin dabino. Kaga ba ta da wani amfani. Ita ba a ƙwallon dabino ba, ita ba a tuwon dabino ba, ita dai tana nan tsakiya. In ka sa ta a baki ba ta da taste, ko ka ci da ita ko kar ka ci da ita, duk ɗaya ne, ka ci dabino. Babu wanda zai ce wai in ka ɓare dabino ka ci da wannan ledar ba ka ci dabino ba. Ko da likitoci ne ba za su ce maka ai akwai wani sinadari ko na vitamin C ko na kaza ko na kaza a cikin wannan. Tun da Ƙur'ani ya ce wannan abun bai da wani amfani, to shikenan, bai da amfani, an gama. Amfani inda yake a tuwon dabino, a cikin ƙwallon nan amfani yake. To ba za tambayar mutane ko irin wannan abu. Sai Allah ta'ala ce wa ma tunfiqu min khairin, nan ma sai ya maimaita duk abin da kuka ciyar na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, lalle Allah ta'ala masani ne game da wannan. Karan fara wannan aya ta sauka ne akan almuhajirun wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Lokacin da suka je Madina, kaga sun baro dukiyoyinsu ne, komai da komai, ba su da ko sisi suka je Madina suka zauna, ba su da kuɗi, ba kasuwanci, ba kiwo, ba noma, ba komai. Uksiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ard, ba su da ikon tafiya a ban kasa, ba su da ikon tafiya wata kasuwa su yi saboda ba su da ko sisi, kai hanyar ma ba su sani ba, to ya za su tafi? Kawai suna nan a Madina sai abin da hali yayi. To amma ayar ba ta takaita a kansu kaɗai ba, a'a, hatta duk wanda bai da komai, bai da jari na kasuwanci, bai da sana'a, bai da aiki, yana nema bai samu ba, to yana ciki. Ko kuma abin da yake nema, abin da yake samu bai ishe shi ba ya ciyar da kansa balle ya ciyar da wani. Ko kuma dai maneji yake kullum kullum, maneji yake akan abin da yake ci da abin da yake sha, amma ko bai yadda a gane shi ba. Shi yasa anan sai Allah ta'ala ce ta'rifuhum bisima, za ka iya gane su da alamominsu, ba sa roƙon mutane. To anan guga zana ake wa kowa. Ka duba wanda kake zama da su, kai ka san samunsa, ka san abinci nawa ake sayan abinci yanzu, ka san nawa ake biyan haya, ka san nawa ne transportation daga gari kaza zuwa gari kaza, in ma mashin za a hau daga wuri kaza zuwa wuri kaza, ka san wane yana samun naira kaza a wata, shin wannan abun zai ishe shi?
Ok, talla ne suka sa.
Kai da kanka ka sani wannan abun bai isassa, ko makwabcinka ne kuma ka san shi, abokinka ne, ɗan uwanka ne, wataƙila kaninka ne, wataƙila ɗan garinku ne, wataƙila dai kun saba. Ka duba Allah, ka dube shi. Mu rinƙa bincikawa. In mutane suna zaune, kowa san samun kowa. Ba dole wai sai keke da kanki a na san dole kaza ka samu a yau, a'a, na san dai akasari kana samun kaza, to da shi ake aiki. Misali, na san a wata ana biyan ka 100,000, wannan na san shi. To dan a wannan watan ka samu 200,000, ba zai yi lissafin su ba. Ta iya yiwuwa wata mai zuwa 100n da za ka samu, wancan watan ma mai zuwa 100n za ka samu. Da Allah wannan watan daman da ka samu 200, wato wata fadla ce, wataƙila ko wani bako aka yi ya muku welfare, ko kuma ogan naku, ko kuma makamancin haka, ko kamfanin ku, ko inda kuke aiki, ko kuma mai gidanka a harkar kasuwanci. To kaga wannan ba a lissafin saboda baya zuwa kullum. Abinda ake lissafi shine abinda wato aka rattaba, aka ce duk wata shi za ka samu. To shi ake dubawa. In ka duba kaga ‘ya'ya nawa gare shi, yana da mata, bai da mata, a ina yake zaune, Abuja ne ko a ƙauye ko a ina ne. Wurin ka duba irin wannan. Idan ka duba irin sai ka ga mutumin da lalle ka tabbatar abin da yake samu bai isassa. To wallahi in ka ɗau kuɗi ka bashi, to ladan da kake za ka samu a wannan wurin wallahi yana da yawa. Tunda Allah ya ce la yasaluna nasa ilhafa. Za ka gan shi kullum Rigunansa ba su wuce watakila ko uku ko huɗu ko biyar ba. Kai kuma kana nan da riguna, aka ce kayanka nawa ne a yau, wallahi ba kai saka faɗa ba. Sai dai ka ce kawai ina da akwati kaza. Wani ma kullum ɗinki yake, duk tsadar shadda za ka kullum sabuwar shadda yake sawa. Musamman malamai, hatta malaman mu na sunna su ma sun shiga cikin wannan abu. Za ga wai malami zai tafsiri, zai je gari kaza zai tafsiri, wai kullum sai ya sa kaya daban har watan nan ya kare. Wai zai ɗinka kaya guda 30, ya nannaɗa su a cikin akwatu, ya tafi wurin da zai wa'azi. Kullum in zai fito sai ya canza riga, kuma babbar riga, kuma da aiki, kuma hula daban. Kai malam, haba malam. Wannan kayan guda 30, kowanne in ka lissafa, kowanne ba zai gaza 100,000 ba. Ba wai ina faɗin shadda mai tsada ko hula mai tsada ko makamanta ko takalmi masu tsada da agogo, ba a sa su agogo su menene. Wannan shaddar kawai, nawa shadda take yanzu? Aikin shadda nawa ke aiki da ake, hula nawa take? Nawa hulunan nan masu kyalle suke? Ka je ka tambayi 'yan Maiduguri, su sun sani. Sun sani nawa suke hulunan nan. Yar Bama ba ko Tangara. To dan Allah, wannan abun ka ɗebi guda 10 mana. Ka ɗebi guda 10 mana. Kowanne ka masa sawa biyu. In ma yau ka sa wannan, gobe sai ka sa wancan, jibi sai ka sa wannan, wannan ka sa. Wannan kuɗin na guda 20 ɗin nan, wallahi in ka tuntubi a cikin gidan kuma sai ka samu wanda za ka ba su, su ci abinci da wannan kuɗin. Amma mutane ba sa iyawa. Kawai shi mutum an yi shi ne kawai shi kansa kawai ya sani. Da rayuwa ce wai nafsi nafsi kawai. Kawai kanka ka sani. Ba ka duba wani. To dama in dai ba ka bincikar mutane, ya za a yi ka gane wane yana cikin halin da bai da kyau? Ai ba za ka gane ba. Saboda kullum kuna hira, kuna faram, faram, faram. Kuma ba ka da kunya sai ka ce, "Ai yau na samu dubu kaza." Amma da kuna ganewa. Ana yin wannan abu. Mutane suna wannan. Kuna zaune da shi sai ce maka ai ya samu dubu kaza ko miliyan kaza ko kaza ko kaza. Amma da za ka kawo masa matsalar 5,000, wallahi ba zai iya baka ba. Yana cikin baka labarin, sai ka ce wallahi ban da kuɗi. Ka taimaka mun, a ai kaza, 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 kaza. Zai canza layin gaba ɗaya. Zai canza shi ko tsoron Allah babu. Ya nuna wa ai kuɗin ko ba su hannu ba, ko ai ya riga ya ma karkatar da su tuntuni, ya riga ya kashe su, kuma suna nan account ɗinsa. Wani bawan Allah yana bin shi wasu ‘yan kuɗi ran nan ya turo mu, ya turo mu, na ce ban gani ba. Sai ya turo mun abin nan ɗin. Me sunan shi? Yauwa. Da ya turo mun sai ya manta bai goge balance ɗinsa ba, bai ɗan abin nan ba, bai editing ɗinsa ba. Sai na ga balance ɗin miliyan 180 da wani abu. Amma da ƙyar ya biya ni kuɗi. Ko sati ba yi ba, ba dogon labari ba ne, ba tsohon labari ba ne ba. Kuma inda za ka tambaye shi taimakawa, ce wallahi bai da kuɗi. Akwai bawan Allah da muka tafi umara da shi. Kamar gobe za mu dawo. Mun je fa umara fa. Amma saboda ya ji daɗin umarar ne ko mene ne, sai ya ga Ethiopian Airlines wai sun yi bonanza na umara na cikin Ramadan. Sai ya ce zai sayi ticket. Bai wa kowa shawara ba. Kawai ya shiga zai sayi ticket. Ka san ka'ida ne, duk abin da za ka ciniki online, dole sai ka tura ATM ɗinka, wannan lambobi, sannan su kwashe abin da kuka yi ciniki da shi. Haka ne ko? To dai tura, ashe bai sani ba, 419. Yana turawa. Allah ba na suka ta zare kuɗin.
Yana riƙe da wayar, muna zaune kawai message, message, message. Wallahi malam, muna zaune a cikin hotel a Makka. Wallahi har yanzu ban manta da yanayinsa da yanayin mu gaba ɗaya. Sai da aka zare masa miliyan 30, kuma wayar a haka take. Wallahi bai isa ya kashe ta. Mun yi, mun yi mu kashe wayar, wallahi mun kasa. Komai wayar gaba ɗaya zero ce, zero ce. Amma kaga duk tafiyar da muke, ba mu san yana da wannan kuɗin ba. To mun yi hirar kuɗi ma, yake cewa shi bai da kuɗi. Allah ba Allah ya ce bai da kuɗi. Amma kuma da aka yi abun kuma da ya san ya faɗa mana wannan magana, sai yake cewa kuɗin nan wai na ginin gidansa ne, na ginin gidansa ne. To mutane haka suke. Kaga ya karkatar da magana ko ya karkatar da ita gaba ɗaya. To haka mutane suke. To mu rinka dubawa a cikin ƴan uwa, akwai wanda la yasaluna nasa ilhafa, ta'rifuhum bisimahum la yasaluna nasa ilhafa. Mu rinka dubawa. Ba sai in ka duba ƴan uwanka gaba ɗaya suna da wadata, ka duba makwabta, ka duba abokai wanda kake zama da su. Kar ga mutum kullum yana sa hula, yana kaza, yana kaza. A'a, ka bincika me aikinsa, nawa yake samu a wannan aikin, yanayin wannan aikin nawa ake samu. Don taimakawa mutum mai iyali, har kullum ina faɗa, ya fi ka je ka ba wa annan miskinan da kake ganin su mabarata, ya fi wallahi, wallahi ya fi sau dubu. Saboda shi wannan bawan Allah ba roƙon ka yi ba, sannan kuma yana da buƙata, yana da iyali. In ka bashi zai je ciyar da iyali nan, duk bakin da ya ci sai ka samu lada. Shi kuma wancan miskinin mai yawo da riga ɗaya da dauɗa kullum, in ka bashi zai soka kuɗin a cikin jaka, sai sun taru 700,000, miliyan 1, miliyan 2, ya je sai gida. Nawa kai? Wasu ma za a same su sun mutu a gefen masallaci ko a kan layi ko a gidan wanka ko makamancin haka. In aka je aka bincika kunshinsu, sai a ga kuɗi tsububu a ciki. Nawa aka yi? Nawa aka yi? Mutum mun gani wannan mabarata. Ba ce dai gaba su, amma gaskiyar lamari, in dai kana son lada, in dai kana son lada, to ka ba wa'ancan mutane. Wadda waɗannan da kake suna yawo da wata takarda a masallaci, wai wanda takardar kaza kaza kaza, wannan takardar wallahi laminating suke musu, wallahi wata ta shekara 10. Kuma wani za ka ji ya zo ya zubo muku turanci, kar ka ɗauka wai ya iya turanci. Wannan turancin haddace shi na bara ne, daga wannan turancin bai iya komai, yalla shikenan ya ƙare. Kar ya ma wayo, kana bin shi ya je wani wurin ba wannan turancin da sai shi zai karanta. Hatta barar da suke yi, ita ma barar wanda ya yi ta anan, in ka je wani wurin ka saurare shi, ko kalma ɗaya ba zai bisin ba. Saboda me? Ya zauna ya haddace kayansa saboda shi yake bara. Da haka in kana son sadaka wanda Allah ta'ala zai rubuta lada mai yawa, ka ba mu gidanci. Shi ne. La yas'aluna an-nasa ilhafan ko wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allah bihi alim. Lalle Allah ta'ala masani ne a bisa duk abin da kuka ciyar. Na'am, sai Allah ya ce.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am, kafin fassara wannan ayar yana da kyau wancan gaba ta farko, la yastati'una darban fil ardi, wanda zai ce a'a, an ce darban wa darban fa duka ne. Eh, kuma dai na ce ba sa iya tafiya wata ƙasa ko kasuwanci. To akwai ayoyi inda Allah ta'ala yake cewa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah.
Wa iza darabtum, idan kuka tafi, ba idan kuka buga ba, idan kuka tafi a cikin ƙasa, ma'ana kuka tafi wani wurin, falaysa alaikum junahun, babu laifi akan ku an taqsuru min as-salah, ku takaita sallah, ku ƙasar. Kun ji wannan? Sai wuri na biyu, alima an sai yakunu minkum marada wa akharina yadribuna fil ard. Yadribuna, ba wai suna duka ba, a'a, yadribuna fil ard, suna tafiya ban kasa, yabtaguna min fadlillah, suna neman falalar Allah subhanahu wa ta'ala, wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, wasu kuma suna tafiya ne jihadi. Yasa na ce bari in dawo. Na'am, sai wannan ayat da Allah ya karanta, alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirran wa 'alaniyatan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Lalle wa'annan wanda suke ciyar da dukiyoyinsu bil-layli, da daddare, wan-nahari, da rana a yini, sirran, a ɓoye, wa alaniyatan, ko a bayyane, dukansu falahum ajruhum 'inda rabbihim, dukansu gaba ladan sa yana wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ɗoriya ma su wa'annan mutanen, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wala khawfun alaihim, ba su da tsoro ranar da za su mutu, wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki abin da suka bari ba, in ma dai dukiya ko 'ya'ya ko gidaje da suka bari, su yi bakin ciki, na bar abu kaza, dama na bayar da kuɗi na gaba ɗaya, dama ban gina wancan katon gidan ba na ciyar iyalina, yarana, ina ta bakin ciki, ya za su yi bayan ni na mutu, saboda ni ne nake kawo musu abinci, ni ne nake kula da su, in na mutu ba mai kula da su. To in kana sadaka, in kana kyauta, Ubangiji ya ce wannan bakin cikin ba zai same ka ba ko kana. Sannan kuma idan za ka mutu ba za ka ji tsoron komai ba. Amma yanzu kafin mutuwar ta zo maka za ka ji kana tsoron mutuwa. To idan kana son ranar da mala'iku za su zo kanka su ce za su ɗauki ranka, in kana so ka ji ba ka jin tsoro na ka tafi lahira, to ka rinka sadaka. Kenan Qur'ani ya gaya maka, ba hadisi ba ne, ba labari ba ne, ba maganar malamai ba ne ba, Qur'ani ne ya gaya maka. Tunda Qur'ani ko ya gaya maka, shikenan kawai kai. Alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli, da daddare, wan nahari, ko da yini. Kaga da daddare, irin mutanen nan da suke ɗaukan abu su je su kwankwasa ƙofa da daddare, su miƙa abu cikin duhu su koma, su ake nufi. Wan nahar, da wanda zai ba da da rana, ido na ganin ido, ido na ganin ido, shi ba kuma dan Allah ya yi. Sirran, wanda kuma suke yi a sirrance, zai ba da ya ce dan Allah kar ma a faɗi sunansa, kawai a ce wani bawan Allah ne. Wani ma zai ce kawai ma kar a yi magana, shi ya san wanda ya dan shi ya sani. To shi ne sirran wa alaniyatan. Wannan duka an yi bayani a baya. Allah ta'ala a baya me ya ce? Wa in tubdu sadaqat fa ni'ma hi, wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara wa khairul lakum. To duka wannan suna fassara can ne. Allah ce wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Na'am, sai Allah ce.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am.
Wannan aya ita ce ayar da ake kiranta ayar riba. Yawanci a karatuttuka Islamic study, babu yadda za a yi ka yi Islamic study ba kawo maka wannan ayar ba, bai yiwuwa. Duk wanda Islamic study ya san wannan, sai an kawo maka wannan aya da ire-irensu. Aya ce wadda ke da muhimmanci sosai, musamman ga wanda suke harkar kasuwanci. Ma'aikata wanda suke aiki na samun salary da ɗan dama su ba ta shafar su kai tsaye. Akwai inda take shafar su, amma kai tsaye ba ta shafar su. In kaga ta shafe su, to sun tsallaka sana'arsu. Amma ɗan kasuwa har kullum yana cikin wannan ayar su mutu. Allah ta'ala ce allazina ya'kuluna riba, wa'annan wanda suke cin riba, Allah ce la yaqumuna, a ranar tashin kiyama ba za su tashi ba, za su fito daga cikin kabarinsu ba, illa sai dai face kama ya qumu allazi yatakhabbathu ash-shaytan min al-mas. Tashin da za su yi, sai dai ba za su tashi irin na mutane ya tashi daga cikin kabari ya fito ya tafi da kafarsa ba, a'a, sai dai ya tashi yana birgima, bakinsa yana zubar da miyau, haka zai fito. Bai da iko ya tafi, bai ma san inda yake ba. Kawai da an tunkuɗo shi daga cikin kabari, an gama masa halittarsa ta kammala, komai ɗinsa ya dawo, to ƙasa da ta tsage ta jefo shi waje, to bai da iko ya taka da ƙafafuwansa, sai dai ta birgima a wuri ɗaya. Mai cin riba kenan. A lahira kuna tashi a makabarta, in kaga makwabcinka ya tashi da haka, to riba yake ci a duniya. Halin cin riba ba ƙaramin abu ba ne ba. Kuma ita wannan ribar Yahudawa su ne suka shigo da ita. Shi ba Yahude tun da yake a duniya har ya mutu, har ya ƙare, har tashin kiyama, abincinsa kenan. Ba Yahude bai da abinci sai riba. Duk wani harkar caca da ka sani a duniya, duk wasu application da ake cutar da jama'a, duk wani mining, duk wani danne-danne, duk wani dangwale-dangwale, duk wani kaza da kaza za ta fashe kaza kaza, duk gaba ɗaya su ne. Duk riba ce suke ci. To abincin su kenan. Bankuna gaba ɗaya tsarin su ne, riba suke ci. Kasuwanci, a baka kuɗi a ɗora maka, duka gaba ɗaya riba ce. Su gaba ɗaya a kan riba suke tsaye. Dan wai kaga wani birni a American ko a ina ne ya burge ka, wannan birnin kare burge ka, birni ne wanda aka gina shi da riba. Duka gaba ɗaya da riba aka gina su, da kuɗin zalunci ne. Allah ta'ala ce wanda yake cin riba ko wanda suke cin riba a ranar tashin kiyama ba sa tashi daga cikin kabarinsu face irin yadda wanda shaiɗan ya buge shi, bi ma'ana wanda aljanu suka kama shi. Wasu kuma suka ce a ba zai tashi ba, yana tashi a mahaukaci, bai da hankali zai tashi. Amma duka mutane za su tashi da hankalinsu, kai hatta ba in suka tashi ba, Allah ta'ala ce har ma sai sun yi hira, a wane kai ne, a dama wane kai ne a wannan kabarin, dama wane a kai ne a wannan kabarin, a har sai sun ɗan yi wannan hirar, kuma sai sun gane juna, haka Allah ya ce. To amma shi wannan mai cin riba bai gane kowa, amma duk mutane za su gane shi, amma shi bai gane kowa, shi amma mahaukaci zai tashi. To kaga ƙarƙashin wannan, ina malaman da suke cewa aljan baya shiga ɗan adam? To me yasa Allah ta'ala ya kawo wannan misali? Illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Me yasa Allah ya faɗi haka? Babu yadda za a yi misali babu wannan abu. Ba zai yiwu ba. Bari ku ji. Wane kamar zaki, kai wane zaki ne, me ya kawo haka? Yana da ƙarfi ko bai da ƙarfi mutum?
Yana da ƙarfi. In bai da ƙarfi babu yadda za a sannan kuma zakin shi ba in bai da ƙarfi babu yadda za a buga misali da shi. To amma ya za a yi wasu malaman wai ƙini da muzu wasu ce wai aljan baya shiga ɗan adam? Na ganin mamakin wannan abu. Ina suke barin wannan ayar dan Allah? Allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Ba a tsaya ba, yatakhabbathu ash-shaytan, wanda shaydan ya buge shi, sai ce min al-mass, daga shafan aljanna. Amma sun ce babu. Hanya ba gaskiya ne kuwa? Ko dai wani abu ne na son rai? Sai dai son rai, tunda Qur'ani ya tabbatar. To duk duniya in za a taru a ce babu shi ko ba haka ba ne, ƙarya ce. Wallahi ba za mu yadda ba. Tunda Qur'ani ya tabbatar mana, hadisan annabi suka tabbatar mana, wallahi mun yadda 100% aljan yana shiga jikin ɗan adam. To kai ma ba haka ba. Me yasa Allah ta'ala ya saukar da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas? Me yasa? Musamman qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas. Waye al khannas? Duk tafsirin duniya in ka duba, in aka ce ma khannas shine mai buya. Waye mai buya? Aljanu, shaydanu. To me yasa Allah ya saukar da wannan suran? Dan a nemi tsari. Ko kuma akwai ayar a nan cikin suratul mu'minuna ne ko? Na manta farkon ayar. Da Allah ta'ala ce ku yi ta'awuzi ga shaydanu, har yake cewa an yahdurun. Ba zai tuno mana wannan ayar? Eh? Abinda zan iya tuna kenan, na kasa tuno farkon ayar. Yawanci an ƙara ƙato idan za su yi karatu da wannan aya suke farawa. Eh? Faɗi da garmi. Ƙur'ani kenan. Ya nuna masa, ya nuna mana girmansa da mu'jizarsa. To akwai dai ayar da Allah ta'ala ya nuna mana mu nemi tsari daga shaytanu. Ya ce ma an yi hadurun, kas su halarto su shiga jikina. An yi hadurun. Mahallin shahidin kenan. Dan kas su shigo jikina su halarto ne. Kaga ashe kenan tabbas aljanu suna shiga jikin ɗan adam. To kai ma ba haka ba, tunda Allah ta'ala ba shaiɗan dama. Jiya mun karanta farkon aya, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i. Ba ya shiga cikin jikinka ba, ya shiga cikin zuciyarka ba, yake zuga ka, yake siffanta maka talauci, yana zuga ka kai alfasha, kai barna. Kuma a ce shaidanu aljanu ba sa shiga cikin ɗan adam. Idan aka ce shaidan, aljanu, iblis, ifirita, duk abu ɗaya ne ba. Kamar a ce kawai mutane, a ce turawa, baƙaƙe, kaza kaza, larabawa ne da wane ne, duk dai mutane ne, duk ƴan adam ne. To duk gaba ɗaya jinsin aljanu gaba ɗaya ƴaƴan iblis ne, duk ƴaƴan iblis ne, kuma duk jinsin su ɗaya ne. Jinsin su shine iska. Babu abin da za ka kawo ka tare su, babu abin da zai tare su, ko ina shiga suke. Kasa iska, ko ina iska, duk inda iska ta shiga to aljan zai shiga. Karka ce ka kulle ƙofa aljan ba zai shiga ba. A babala, ko ina aljannu suna shiga. Da haka shaidanu suna shiga cikin mutane kuma su cutar da su. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ka nemi tsari daga shaidanu, don ma kar su halarto ka, su shiga jikinka, su cutar da kai, su ajiye maka cuta a jikinka. Tun da ai da sihiri ne ake amfani. Masihirta bokaye su suke amfani da aljanu su ba su sihiri, su turo su a zo jikin ɗan adam, a shiga cikinsa, a yi ta ba shi wahala, sannan kuma da ƙarshe a sa masa wata cuta, cutar da in bai sake ba da ita zai mutu. Hatta wani ulcer da take damun mutane, akwai ulcer da aljanu ne suka sata. Yawanci aljanu tabbas suna shiga cikin Ɗan adam suna cutar da shi kuma. Shi yasa Allah ta'ala ya bamu ayoyin kariya game da aljanna. Allah ce zalika bi annahum qalu, saboda su sun faɗa sun ce, su suwaye anan? Yahudawa. Yahudawa su ne suka faɗa wannan kalulin da Yahudawa ne. Innamal bai'u mislu riba, suka ce dai kasuwanci da riba duk abu ɗaya ne su a wurin su. Kasuwanci da riba duk abu ɗaya ne. Riba ana riba da suke ci ai kasuwanci ne. Eh, su a wurinsu ciniki in babu riba to ba kasuwanci ba ne ba. Su a wurinsu musaya ne, musayar saman da mata ne. Amma a ɗora wani abu a kai to shine riba a wurinsu. Sai Allah ta'ala ya ce to ai kuma wa halallahu al-bai, ai Allah ta'ala ya halatta ciniki, to harrama riba, kuma ya haramta riba. Allah ta'ala ya halatta mai cinikayya kuma ya haramta riba. Kaga kenan anan Yahudawa sun faɗa, nan take Allah ta'ala ya ƙaryata su. Ya ƙaryata su. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Sai Allah ce man ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah. Faman ja'ahu mau'iza, duk wanda wa'azi ya zo masa yana cikin harkar riba dumu-dumu, a ciki yake cin abinci, a ciki yake sa tufafi, yake ciyar da iyalinsa, yake gina gidaje, yake sayan gonaki, yake sayan filaye, yake zuwa umara, yake zuwa aikin hajji, duk da riba. Sai wa'azi ya zo masa rana ɗaya, riba haramun ne. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, Allah ce to fanta ya mara ya daina daga wannan lokacin. Idan ya daina, Allah ce falahu ma salaf, duk dukiyar da ya tara ta riban nan gaba ɗaya nashi ne. Allah kenan. Kaga bai zalunce ka ba, bai maida ka matsiyaci ba. In ya ga dama sai ya ce wannan dukiyar da ka tara harkar riba duk gaba ɗaya ka je ba taka bace ba, ka maida mutane kayansu, ko kuma ka je ka yi kyauta da ita, ko kuma ka je ka kona ta, kamar yadda ake a da kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yawanci annabawa idan kuka yi ibada to sai kun kai dukiya wani fili sai ku ajiye. Allah ta'ala zai turo wuta daga sama sai cinye wannan dukiyar. Kowane irin abu ne za ku tara gwalagwalai, ko kuma zakka ne na dabbobi, ko zakka ne na kayan gona, za ku je ku tara su wuri ɗaya. Kawai Allah ta'ala sai turo wuta daga sama, kawai sai dai ga dabbobi, shanu, raƙuma gaba ɗaya suna babbakewa kawai shi kenan. Amma daga zuwa annabi fa, saboda annabin rahma ne, duk dukiyar da aka fi sai ce a ba talakawa wanda ba su da kuma. Amma a da talakawa suna kallo za a ƙona, kamar da ka zan banki su fito da kuɗi tsofaffi su je wani wurin su ƙona su, tare da kuma akwai masu kyau a ciki. To da haka ake. Shine qurban. Eh, shine qurban. Ƴaƴan Annabi Adam alaihi salatu wassalam guda biyu sun yi wannan. Ɗayan ya je bayar da abu mai kyau, sai kuma ɗayan ya ɗauki gurɓataccen abu shi ma ya je ajiye. Sai wuta ta sauko ta ci wannan na wannan wanda ya bada mai kyau. Shi wancan kuma wanda ya bada mara kyau, sai wuta ta ki saukowa ta ci wannan. Sai ya san ba a karɓi nashi ba. To shi ne daga nan sai wato sai wani abu ya kullu a zuciyarsa. Har ya ce ma sai ya kashe ɗan uwa, har ya kashe shi akan wannan abin da ya faɗa. Akan Allah bai karɓi nashi ba. Kuma shi ne ya ƙi ba da ni abu mai kyau. Kaga wannan shine lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. To riba dai haɗari ne. Kuma riba tana shiga harkar kasuwanci da mutane suke wani lokaci wani bai sani ba ma riba ce ta shiga. Tana nan da yawa.
Wanda yake son wannan kuma shiga babu riba, babu a fiqh akwai babu riba ana nan filla filla mana. Faman ja'ahu mau'iza, duk wanda wa'azi ya zo masa na cewa mai riba haramun ne, min rabbihi, daga ubangijinsa, ya ji an karanta aya, fanta to ya hannu ya daina. Falahu ma salaf, duk abin da ya samu a baya nashi ne. Wa amruhu ila Allah, al'amarin sai na hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce wa man ada, amma fa wanda ya ji wa'azi kuma ya ci gaba da karɓar riba, ulaika ashabun nar, wannan babu tantama mabuta wuta ne. Duk wanda ya ji wa'azi ce wannan cinikin da nake yi ciniki ne mara kyau, kuma ka ci gaba da yin shi, kuma wallahi cinikin nan yana nan da yawa a cikin jama'a, musamman lokacin media, social media din. Wani yana gida zai tallata kayan da bai da shi, bai da alaƙa da kayan, sai ka tura masa kuɗi sannan zai je siyo kayan, kuma wanda aka tallata maka ɗin kuma ba quality ɗinsa za a kawo maka ba. Musamman wannan su abin nan, meye sunan nasu wannan, wani sunansa wannan abin da ake sai da kaya a cikinsa, Jumia. Wallahi mutane da yawa sun sayi kaya a hannun Jumia, amma wallahi fake ne. Abin da aka turo maka ka duba a cikin wayarka, kaga ya ƙayatar da kai, ka san tabbas wani abu yana da quality, sai ka tura kuɗi, ana kawo maka kana buɗe sai ga fake ɗin ne. Kwanan baya mun tattauna da wani ma'aikacin Jumia akan wannan, ya ce wallahi duk abin da kaga an yi wannan ‘yan kutse ne. Asalin kamfanin Jumia duk abin da kai ordering ɗinsa shi ne zai zo. Da zarar ka ga kayi ordering ɗin abu ya zo maka, kayi receiving ɗinsa, kaga ba shi ba ne ba, quality su ba shi ba ne ba, ce wallahi ‘yan kutse ne. Kawai wani ne kawai ya je ya sa kawai a shafinsa, kawai ya sa Jumia, ya sa komai da komai. Mutane yanzu malam wasu suna nan guraye ne, sun iya komai. Yanzu kamar maganar da na gaya wanda ɗazu akan abokina wanda aka yi hacking ɗin wayarsa. Malam, wayar ba a bar masa ba, ba maganar bankinsa ake ba fa, a'a, wayarsa wanda yake danna ita karan kanta bai isa ya taɓa ta ba. Sai da suka gama kwashe kuɗin, kawai suna kwashewa, kawai wayar kuma sai ta koma tana operate. To dan Allah, wanda baya tare da kai malam, mai hacking ɗin wayar ka, ka kasa danna ta, ka kasa kashe ta, ka kasa komai a ita, me kake tunanin wannan mutum? Me ba zai iya yi ba? Kaga yayi hacking ɗin bankin ka can fa. Su ma 'yan bankin aka kira suka ce su ma ba su gani ba. Sai daga baya su ma suka bibi abu, suka ce ai gashi nan an yi transaction ɗin into bankuna, amma bankuna na irin su Opay, irin su Moniepoint, irin su kaza, wajen bankuna 30 aka shigar da kuɗin. To ta ina za a fara ma? Wanda ya sati da wuce ya ce mu ya kai magana a CBN. A roƙon Allah subhanahu wa ta'ala fitar masa da kuɗinsa. To wallahi suna nan suna cutar da mu, kuma duk abin da suke ci a wannan kasuwancin da suke, wallahi riba ce. Riba ce tsagoronta, saboda ba su da abun, ba su da hanyar shi. Sai an tura musu kuɗi su je su yi jabin abu a kasuwa ta inda kai ma za ka je ka saya, sai su turo maka. Sai su ce maka suna Kano, suna Lagos, kuma wallahi suna nan a Nyanya, suna nan a Maraba, suna nan a kasuwar Karu, wallahi suna nan. Amma sai a gaya ma ana wani wuri. Akwai kwanan baya, Malam Adam wanda muke tare da shi yana so ya sayi irin tukunyan da wanda ake samu gawayi. Yana Kaduna, ya yi ciniki da wani. Da suka gama cinikin, ashe mutumin a Nyanya ma yake. Irin original nan, ya saye ta 28,000. Ya ce don Allah yana da kuɗi in je in karɓa masa a Nyanya. Shi bai ma san a Nyanya yake ba, Ya ce dai za a ga number shi nan zai turo min kayan. Sai kira shi na ce a ina yake, ina zai turo kayan, ce Nyanya. Da ƙarshe na tabbatar yana Nyanya da sai ce in je. Da na je ya ce in je daidai ɗin wannan abin nan gidan wannan BIO, ofishin BIO ɗin nan. Ya ce yana nan. Da na je na kira shi, ya ce mun yana nan zuwa. Sai na kusan awa ɗaya. Ashe ya gane mun riga mun gane shi. Ashe ɗan damfara ne. So yake a tura masa kuɗin. Da mun ce masa sai mun ga abun sannan za mu ba shi kuɗin. Ya ce ya yarda kuma. Kuma sai da aka zo kan gaba. Ta ƙila ma ƙarya yake, ba ma'ayani yake ba, kawai ya ba mu wahala ne. Ai ta jiran shi jiran banza. Na kira shi na ce masa ba a irin wannan, yanzu ba a irin wannan cinikin ba. In ba ka san mutum ɗan Jumia ne ba, ko ka san shi irin, menene wannan Ali wane ne? AliExpress ko? Yawwa. In baka, sai dai in ka tabbatar ma'aikacinsu ne, ka yi da shi, ka ga tabbas ɗin abu. Amma haka nan kawai a media ka sayo abu, mutane nawa suke kawo kokensu. An turo maka shadda a wayarka, ka duba, ka ga shadda tama, ka tura kuɗi a turo maka shaddar, tana zuwa sai ga ledar banza ce. Mutane nawa aka wa haka? Wallahi mutane da yawa sun musu wannan abu. Ko ba wai labari, ni na gani har shaddar sun nuna wa. To kaga irin wannan duk gaba ɗaya riba ce. Duk haramtaccen kasuwanci ne. Domin duk kasuwancin da ya zanto haram to riba sunan shi. Kaga riba tana nan da yawa, sai a kiyaye. In za ka yi kasuwanci, ka bi hanya mai kyau ka yi kasuwanci. ومن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Muna da lokaci mu ƙara ko ne? Eh, aya ɗaya.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Na'am, Allah ta'ala ce yamhaqullahu riba. Allah yana tafiyar da albarkacin riba gaba ɗayanta. Wa yurbi sadaqat, kuma yana ribantar da sadaka. Idan kai sadaka, ribar ka tana nan. To wani zai ce, a to ai kuma an ce riba nan ma. Ai riban abin da yasa ake kiranta riba dama shine riba. Kai kasuwa ka samu riba, shine damar riba. Daga nan aka ɗauko suna samun riba. Shi yasa ai Yahuda suka ce kasuwanci da riba ai duk abu ɗaya ne. Saboda menene? Sunan ɗaya ne. To saboda so ka san mutum idan yana son ya halatta masa kansa haramun, to sai ya murɗa tafsiri ko fassara. To sai suka amfani da lafazin ne a riba shine riba asali. Sannan kuma ita ma riban tana nan a matsayinta. Ribar da bata halatta ba ita ce riba, sannan riba halattacciya ita ce riba. Bahaushe ya bambanta, Bahaushe ya ce riba, riba, kawai shi ne bambanci. Ka san wannan shi ne Laraba suke kiransa, ko da ke a yaruka da yawa akwai shi, ilmul aswat. Ilmul aswat. Wani lokacin kalmar guda ɗaya ce, amma ka ja wata gaba sai ta canza ma'ana. Kaga riba, riba. Kaga nan riɗin ka ja, sai zama me? Sai zama halattacce. Can kuma sai me? Sai ka ce riba, sai zama to haramtacce. Kamar al-qist, al-qist, al-muqsitu, al-qasitu. Al-qasit mutumin banza ne, muqsit kuma mutumin kirki ne. Qasituna, Allah ta'ala baya son su.
Muqsit kuma Allah yana son shi. Kaga kuma kalmar ɗaya ce, amma wancan an ja ta, wannan kuma ba a ja ta ba. To wannan su ne ake kira nabara da tangimi. Ta hanyar nabara da tangimi ake bambanta wato ma'anar kalma guda ɗaya ta samu ma'ana guda biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko sama da haka, kalma ɗaya a canja ta. Kasan kowace kalma ana iya canja ta a samar da ta yi ya zanto ta yi nau'i wajen 30 ko fiye da haka ma. Kowace kalma kuwa. Shi yasa Allah ta'ala ana ya ce yamhaqullahu riba, Allah ta'ala na shafe riba, wa yurbi sadaqat, sannan kuma wato ya haɓaka sadaka da kai. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin asim. Ubangiji subhanahu wa ta'ala da dai baya son dukkan kowane kaffarin mai yawan kafirci, ai kaffarin ala wazn fa'alin, asimin mai yawan sabo, shi ma asimin ala wazni fa'ilin. Kaga dukan su dai siffofi ne na mubalaga. To Allah ta'ala bai son mai yawan kafirci, sannan Allah baya son mai yawan laifuka. To Allah ta'ala bai son kafirci ko da daidai da bazar, Allah baya son ta, laifin ma baya so. Amma dai mai yawan yi din Allah ta'ala bai kaunarsa, rashin ƙaunar tasa ta kai gaya matuƙa. Da haka sai mu dakata a wannan aya. Abin da mu faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin lada. Abin da na kuskure ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana ku gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.